Amurka ta kai hare-hare ta sama kan wasu wurare 85 na mayaƙan 'yan tawaye waɗanda ke da alaka da Iran a ƙasashen Iraki da Siriya. Ma'aikatar tsaron Amurkar, wato Pentagon, ta tabbatar da cewa hare-haren ramuwar gayya ne kan harin jirgin sama mara matuki da mayaƙan suka kai da ya kashe sojojinta uku a wani sansanin soji da ke ƙasar Jordan a ranar Lahadin da ta gabata.
American bombers dropped more than 125 precision munitions.
Wakilin BBC ya ce jiragen saman yaƙin Amurka sun jefa bama-bamai fiye da 125 a wasu wurare bakwai. Amurka dai ta sha nanata cewa ba ta neman rikici da Iran, amma shugaba Biden ya yi gargaɗin cewa za a ci gaba da kai hare-haren. A gobe Lahadi ne ake sa ran sakataren harkokin wajen Amurka Antony Blinken zai kai ziyara yankin Gabas ta Tsakiya. Wannan dai ita ce ziyararsa ta biyar zuwa yankin don bayan da Isra'ila ta kai farmaki zirin Gazan domin mai da martani kan hare-haren da mayaƙan Hamas suka kai mata a ranar 7 ga watan Oktoban bara. Mr. Blinken ɗin zai ziyarci ƙasashen Saudiya da Masar da Qatar da Isra'ila da kuma yammacin kogin Jordan. Ma'aikatar harkokin wajen Amurka ta ce zai kuma mai da hankali wajen ganin an sako sauran mutanen da ake garkuwa da su a Gaza, tare da ganin an tsagaita wuta domin a kai wa Falisɗinawa kayan agaji. Ministar tsaro ta Argentina Patricia Bullrich ta ce za ta gurfanar da masu zanga-zanga wato gaban kotu, waɗanda ake zargi da lalata gine-ginen gwamnati tare da yin arangama da 'yan sanda, bayan amincewa da wani shirin gudanar da sauye-sauye na yin kasuwanci ba tare da shinge ba. Al'amarin dai ya faru ne a wajen majalisar dokokin ƙasar a birnin Buenos Aires da yammacin jiya Juma'a.
Violence erupted after the new measures were approved in the lower house.
Wakilin BBC ya ce an samu barkewar tarzoma bayan majalisar wakilan ƙasar ta amince da sabbin matakan. Sai dai masu zanga-zanga sun zargi 'yan sanda da wuce gona da iri wajen tarwatsa su. Ƙudirin dai ya nemi a sayar da dama da wato da dama daga cikin kamfanonin gwamnati tare da zabtar yawan kuɗaɗen da gwamnati ke kashewa. Gwamnatin ƙasar ta ce tsarin zai taimaka wajen rage hauhawar farashin kayayyaki. To labaran duniyar na zuwa muku ne daga sashen Hausa na BBC. Gwamnatin Turkiya ta naɗa sabon shugaban babban bankin ƙasar bayan Hafize Gaye Erkan, wadda ita ce mace ta farko da za ta riƙe wannan mukami, ta yi murabus wato ba zato ba tsammani. Ms. Erkan wata tsohuwar ma'aikaciyar wato bankin Wall Street ce da aka ɗora wa alhakin tayar da komatsar tattalin arzikin ƙasar. Ta ce ta ajiye mukaminta ne domin kare mutuncin iyalinta daga waɗanda ke ƙoƙarin ɓata musu suna.
There had been allegations from a former central bank staffer that Ms. Erkan's father
Wakiliyar BBC ta ce wani tsohon ma'aikacin babban bankin ƙasar ya zargi mahaifin Ms. Erkan da nuna son kai kan wasu zarge-zarge da ake mata. A yanzu dai an naɗa mataimakin shugaban babban bankin ƙasar Fatih Karahan a matsayin wanda zai maye gurbinta. Hukumar kare haƙƙin ɗan adam ta ƙasar Habasha ta ce tana gudanar da bincike akan zargin da ake wato akan zargin sojojin da ke faɗa da mayaka 'yan tawaye a yankin Amhara sun kashe farar hula a farkon makon da muke ciki. Shaidu da ma'aikatan asibiti sun shaida wa BBC cewa an harbe mutane da dama a titunan garin Merawi a ranar Litinin da ta wuce. Sai dai kawo yanzu BBC bata tantance rahotannin da ke cewa farar hula akalla 50 ne aka kashe ba. Haka kuma mahukunta Habasha ba su ce komai ba game da buƙatar neman bayani. A jiya Juma'a ne 'yan majalisar dokokin ƙasar suka amince a tsawaita dokar ta ɓaci a yankin na Amhara. To ƙarshen labaran duniyar kenan. To madalla, to kamar yadda watakila kuka ji a labaran duniya, Amurka ta ce ta kai hare-hare ta sama a wasu wurare 85 na mayaƙan da ke samun goyon bayan Iran a ƙasashen Iraki da Siriya. Ma'aikatar tsaro ta Pentagon ta ce harin ramuwar gayya ne kan harin jirgin sama mara matuki da ya kashe dakarunta uku a wani sansanin soji da ke ƙasar Jordan. Ga rahoton Badamasi Abdulkadir Muktar.
Sa'o'i kaɗan bayan mayar da gawawwakin sojan Amurka uku gida, an fara ƙaddamar da hare-haren ramuwa da aka daɗe ana zaton Amurkan za ta kai tun bayan kashe su. Tuni dai gwamnatin Amurka ta ce za ta kai hare-hare cikin Iraki da Siriya domin kawar da mayaka masu samun goyon bayan Iran, waɗanda suka shafe watanni suna kai hari akan sansanin Amurka.
Kakakin Majalisar Tsaron Amurka John Kirby ya bayar da bayani akan hare-haren.
These targets were carefully selected to avoid civilian casualties and based on a clear, irrefutable evidence.
Ya ce an zaɓi wuraren da za a kai hare-haren cikin tsanaki don kaucewa kai hari akan fararen hula, kuma akwai kyakkyawar hujja mai nuna cewa suna da hannu akan harin da aka kai wa dakarun Amurka a yankin. A yanzu dai muna da tabbacin cewa harin ya cimma nasara, amma babu da tabbacin ko mayaƙa nawa aka kashe ko aka raunata.
May have been killed or wounded.
Washington ta kuma faɗi ƙarara cewa ba za ta kai wa Iran hari ba, duk da cewa ta ɗora wa ƙasar alhakin bayar da makamai da dabarun kai hari ga ƙungiyoyin da ke kai hare-hare kan sojan Amurka.
A gaida Badamasi Abdulkadir Muktar. To a Najeriya a yau ne hukumar zaɓen ƙasar ke gudanar da zaɓen cike gurbi da sake zaɓe a wasu jihohin ƙasar. Hukumar zaɓen da hukumomin tsaro duk sun ce sun shirya wa zaɓen. Har ma rundunar 'yan sandan ƙasar ta sanya dokar hana zirga-zirga a mazaɓin da za a gudanar da zaɓukan. Ga Ibrahim Isa da ƙarin bayani.
A jihohi 26 ne hukumar zaɓen Najeriya za ta gudanar da zaɓen, kuma a cewar hukumar ta yi shirin da ya dace. Hajiya Zainab Aminu jami'a ce a hukumar zaɓen.
A tara daga cikin wannan jihohin zaɓe ne na cike gurbi, wanda an samu wato wannan gurbin ne a dalilin watakila wanda yake kan kujeran ya yi murabus ko Allah ya masa rasuwa. 17 daga ciki kuma zaɓe ne na wato umarnin kotu a sake gudanar da wannan zaɓukan. Kuma tuni hukumar zaɓe ta fara shirye-shiryenta. Wasu daga cikin kayayyakin zaɓen Alhamis aka karɓe su a babban bankin ƙasa da ke jihohin da za a gudanar da zaɓen, aka rarraba su zuwa wuraren da ya kamata a kai su domin gudanar da zaɓen. Saboda haka duka shiri dai da ya kamata a yi an shirya.
Daga cikin kujerun da za a yi zaɓen cike gurbin har da guda daga Legas, wadda tsohon kakakin majalisar wakilai Femi Gbajabiamila ya sauka bayan an naɗa masa mukamin shugaban ma'aikata na fadar shugaban ƙasa. Da kujerar sanata a jihar Yobe, wadda tsohon gwamnan jihar Ibrahim Gaidam ya batta sakamakon naɗa masa mukamin ministan 'yan sanda, da ta sanata a jihar Ebonyi, wadda tsohon gwamnan jihar David Umahi ya yi murabus daga kanta ya hau kujerar ministan ayyuka. Sai kuma wata kujerar majalisar wakilai a jihar Ondo, wadda Olujimi Tunji Ojo ya yi mata adabo ya rungumi mukamin ministan harkokin cikin gida. 'Yan makonni gabanin zaɓen dai hukumar zaɓe ta nuna damuwa game da yadda tsaro ke taɓarɓarewa a wasu jihohin da zaɓen cike gurbin ya shafa. Amma kamar yadda mai magana da yawun hukumar zaɓen Hajiya Zainab Aminu ke cewa, jami'an tsaro sun ce suna sane.
Fargabar da ka faɗi shine ma ya assasa wannan taron da shugaban hukumar zaɓe ta ƙasa ya yi da jami'an tsaro ɗin, ta inda ya bayyana musu damuwar shi da kuma buƙatar da ke akwai na su samar da tsaron da ya kamata akan ma'aikata da kayan zaɓe da ma waɗanda su fito su kaɗa ƙuri'a ɗin. Suka kuma tabbatar da cewa su ma suna da rahotanni kuma suna aiki a kai, kuma za su ba da dukkan haɗin kai da tsaron da ake buƙata domin a ga an gudanar da zaɓen.
Don tabbatar da nasarar zaɓen, rundunar 'yan sandan Najeriya ta kafa dokar hana zirga-zirga a yau Asabar a mazaɓun da za a yi zaɓen daga ƙarfe 12 na rana zuwa ƙarfe 6 na yamma. Jihohin da za a yi zaɓen dai sun hada da Ebonyi, da Yobe, da Kebbi da Lagos, da Ondo da Taraba, da Benue da Borno, da Kaduna da Plateau da kuma Akwa Ibom. Sai jihar Anambra da Cross River da Delta da Enugu da Jigawa da Katsina da Adamawa da Bauchi da Bayelsa da Kano da Nasarawa da Niger da Oyo da Sokoto da kuma Zamfara. Ibrahim Isa, sashen Hausa na BBC a Abuja, Najeriya.
To madalla, muna kawo muku wannan shirin ne daga nan sashen Hausa na BBC. A shirin kuma na hantsi muna ɗauke da wato rahoto akan matakin da hukumar zaɓe a jihar Kano ta ɗauka domin tabbatar cewa wannan zaɓe na cike gurbi ya gudana cikin kwanciyar hankali da lumana. Yanzu kuma ga Umar Mika'il da labarin wasanni.
A yau Asabar mai masaukin bakin gasar kofin Afirka Ivory Coast za ta buga wasan kwata final da Cape Verde. Wasan wanda za a take da ƙarfe 5 agogon Abidjan shine karo na shida tsakanin Mali da Ivory Coast a gasar ta AFCON. Kuma karo na ƙarshe da suka buga wasa shine a 2019, inda Ivory Coast ɗin ta yi nasara da ci 1-0. Zuwa dare kuma Cape Verde ce za ta shawo ta da Afirka ta Kudu a karawa ta biyu da za su yi a tarihin gasar. Cape Verde na fatan kaiwa zagayen semi-final.
A karon farko, yayin da ita kuma Afirka ta Kudu ke fatan yin hakan a karon farko tun shekarar 2000. To a jiya ne kuma tawagar Super Eagles ta Najeriya ta yi nasarar kaiwa zagayen kusa da na ƙarshe, wato semi final, bayan ta doke Angola da ci 1-0. Ademola Lookman ne ya jefa ƙwallon ɗaya tilo a gaban 'yan kallo 18,757. Zakakurin ɗan wasa Victor Osimhen ya zaci ya ci wa Najeriya ƙwallo ta biyu, amma sai na'urar VAR ta soke ƙwallon da zakakurin ɗan wasan ya ci da ka bisa laifin satar gida. Wannan nasara na nufin Najeriya za ta gwabza da ƙasar da ta yi nasara a wasan Cape Verde da Afirka ta Kudu a yau. Ɗan jarida kuma mai sharhin wasa Ahmed Sha'ibu Designer ya ce, 'yan wasan gaba na Najeriya sun ƙayatar, amma kuma akwai wasu daga cikin 'yan wasan da ke buƙatar gyara.
Gaskiya gaban Najeriya yadda ake buga wasan, Ademola Lookman, Victor Osimhen, Moses Simon, waɗannan suna da ƙarfi, yakan sa shakku a 'yan baya domin idan suka tafi suka bar su komai zai iya faruwa. Haka zalika tsakiyan filin Najeriya, wato Iwobi, yakan yi zaɓe. Ƙwallon da aka fafata da Angola, ƙwallon ta fi yin kyau a gefen hagu, ta inda idan ya bada ta a Zaidu Sanusi, Zaidu Sanusi idan ya ƙara tura ta gaba, ƙwallon za ta tafi wa shi wato Ademola Lookman. So amma baya yi, sai shi Iwobi ya zama yana zaɓe. Shi ya fi son a yi ƙwallo ta gefen.